أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأن يكون الكفن قطنا. Muhaqqiq rahmatullahi alaihi ya ce yana cikin sunan da ake yi wa mamaci idan ya mutu shine kasance linkafanin nashi na menene? Na auduga. Wa tanthur alal hibrati wal lifafati wal qamis dharira. Sannan ana so a yayyafa, tanthur, ana so a yayyafa alal habrati wal lifafa wal qamis, wannan rigar ta Yaman, habra din da muka ambata, habratul abriya, da lifafa da muka ce za a ƙara wa mace akan kirjinta ko da kamis, ana son me a yayyafa musu wannan turaren zarira, wannan furen mai ƙanshi, shi ma yana da cikin mai suna. Wata kunul hibrati fawqal lifafa, ita waccan hibra ɗin da muka ce za a sa mishi wannan zani ɗin, a ina za a sa shi? Ana son ta fawqal lifafa, a saman lifafar wannan babban linkafani ɗin. An sa shi sannan sai a me, sai a ɗora ta. Wal qamis baduna, ita kuma qamis tana cikin me? Tana cikin hibra ɗin, wato tana cikin ma bainal qamis wal lifafa, ita hibra ɗin. Bayan an sa wa riga qamis, sannan sai a sa hibra, sannan kuma sai a sa me? Lifafa. Shine wa takuna hibra fawqa lifafa wal qamisu batinaha. Shine samata sai ya ce wal qamisu batinuha ai tahtal lifafa, ƙasan lifafa ɗin kenan. Jaid. Wa yuktab alal hibrati wal qamis wal izar wal jaridataini ismuhu. Yana daga cikin sunan a rubuta sunan shi mamaci din akan me? A wannan hibra din da qamis da izar da kuma jaridataini, ɗanyen itacen da ake sa guda biyu.
Kowane za a rubuta sunan shi?
Eh, a jikin hibra din a rubuta sunan shi, a jikin izar a rubuta sunan shi, a cikin kamis a rubuta sunan shi. Wa'annan itacen guda biyu wanda za mu faɗi inda za a sa su, su ma kowanne ana so a rubuta me? Sunan shi.
Dan ɗari wani ya san ko karta zai.
La.
Wanda mai tsawon wanda ake sa.
Wanda ake sa zira'i guda wannan.
Eh, wanda ake sa daga cikin ɗaya daga cikin nan ya haɗa fata, ɗaya kuma saman kamis, guda biyu, ɗaya a ɓangaren dama, ɗaya a ɓangaren hagu. Yanzu za mu karanta inda za a sa shi. So ana so a rubuta wa yuktab a jikin su wa'annan duka, ana son a rubuta sunan mamaci nan. Wal jaridataini ismuhu. Bayan an rubuta sunan shi kuma a rubuta me? Wa annahu yashhad shahadataini, a rubuta cewa wane dan wane ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ko manzon Allah Muhammadu manzon Allah ne. Sune shahadoji guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. A rubuta haka cewa wane ya shaida haka a jikinsu. Wa in zikiral a'immatu alaihimus salam wa qaddahum ila akirihum kana hasanan. Mahaki ce in aka rubuta sunayen imamai da adadinsu zuwa ƙarshe, daga na farkon su Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam zuwa Imamul Hujja zuwa ƙarƙashin su, ce kana hasanan, wannan abu ne mai kyau, wato kaman wani sunna ce ta cikin me, a cikin sunna. Amma dai duk sunna ɗin da muka ambata ita ce me? A rubuta sunan shi cewa ya yi shaida da shahadoji guda biyu. To idan aka ƙara da kuma sunan a'imma fa, cewa ya shaida da imamai, aka addada su, ya shaida wani waliyullah, ya shaida wani waliyullah, har zuwa kan na ƙarshen su, mu haƙiƙe ce wannan hasana, nurin ala nur, babu laifi.
Abu ne mai kyau a yi haka. Wa yakunu zalika, sannan ana so ya kasance shi wannan rubutun da aka ci za a yi bi turbatul Hussein alaihi salam. Ana so a yi ta da me? Turba Abi Abdullahi Hussein. Ajib, turba Imam Hussein tana asrar da yawan gaske. Ku yi ƙoƙari ku tanade ta. Kuma ba irin wannan wacce ake, ku yi ƙoƙari ku samu ba wacce ake sallah nan da ita ba. Ku yi ƙoƙari in kuna shiga wani lokaci ko ga ana aiki, an fasa ciki ana aiki, ku yi ƙoƙari su ba ku wajen. Su dan muku, kuka tambayi ma'aikatan za su san muku. Za ku ga yawanci ana yawan fashe-fashe musamman a ciki, to ku ƙoƙari ku samu ta cikin.
Garanti ke.
Ya ce qat'an, to ai a gaban ka aka ɗauka, ba ka da shakku. Amma akasari wasu daga Iran ma ake su a kasunan asiyar. Wani zai je samawa kurin ya ɗiba ƙasa turba ya kawo kasuwa, ba za ka farraka ba, sai dai kunan raja'an imanin ga cewa an jingina ta zuwa ga al-Imam Hussein shi ke. Amma qat'an yaqinan ita ce wannan. Kun samu dama da ku za ku samu yaqinin cewa wannan turbar daga haramin Imam Hussein.
Ko ma ina ne ke cikin harami.
Ko ma ina ne a cikin harami. Wasu malaman sun fara sun ce duk cikin Karbala ma, inda yankin Karbala za a kira wajen Karbala.
Nan wannan haramin ai mun ga ana aiki kwanakin baya.
Inda kullum za ku ga mutane suna ba da leda ana zuba musu. Akwai waɗanda za ga su hatta share cikin ana yi za ga ƙurar tattarawa suke. Tana da matuƙan gaya, shafi'i na ƙarshe kenan. Ta fi wasu wannan rubutun Joshinal Kabir a jiki da waye da waye. Abin ne mutum da turbatin Imamul Hussein, la ilaha illallah. Ba san ba abin da za a ce ba za a to ba za ka iya suranta abin ba.
Matsayin.
In ka ce za ka yi tafasilin shi, wani sha zai kayi guluwi, mutum ba zai fahimta ba. Amma ne shine wasu abubuwan akan Abi Abdullahi sai sanda mutum ya je kabari sannan zai gane. Wannan kirarin da ake mishi, ya rahmatullahi alwasi'a, ya rahmatullahi alwasi'a, ba za ka gane ta ba a duniya. Bayan da suka je da wilaya su za su gane rahmatullahi alwasi'a din. Imam Sadi yake cewa kulluna sufulun naja walakin safinatu jaddi al-Husayn awsa'u wa asra. Ce dukkan mu jiragen tsira ne, duk wanda ka hawa zaka tsira. Imam Sadiq ya ce amma jirgin kakanmu, jirgin kakana Husaini to yafi kowanne sauri kuma yafi kowanne faɗi, wato kowanne jirgin mu zai iya cika ma bana jirgin Imam Husaini shi baya cika, in dai ka zo zaka samu waje. Sannan in kwana ɗaya misali, in kwana ɗaya ne zai kai ka zuwa ga rahamar Ubangiji a cikin jiragen ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, jirgin Imam Hussein cikin awa ɗaya zai kai ka asra. Shine hanya mafi sauƙi ta kaiwa zuwa ga me? Zuwa ga Ubangiji. Da ka za ku ga ana ta yin mamaci irin wannan gatan ta hanidi a ce ayi da turbatul Hussein. Hatta ta hanidi da aka ce an ce yana cikin sunan ana so a haɗa ta da me? Da turbar Imam Hussein kafin a shafa mishi wannan masajid saba'a din. Malamai suka ce in an sa ta a cikin ta to in an zo ba za a shafa mishi ba kuma a me? A ibhamai, saboda hurmarta ba za a shafa ta a ɗan yatsa ba, za a taka. Sai dai a ɗan yatsan a shafa mishi wacce ba kafur ɗin da ba a haɗa shi da me turba ba, saboda kimanta. To wannan rubutun ma da za a yi shi da me? Da turba Imam sai kunu zalika. Mu hake ya ce wa yakunu zalika ya'ani alkitabatu takun bi turbatil Husayn alayhi salam. Ana so rubutun, kun ga wajen ku? Ana son rubutun da muka ce ai ɗin nan a yi shi da mai turba Imam Hussein alaihi salam. Wa zalika imma bi wada'il usbi, ku ji wannan da kyau, ko a sa dan yatsa au qalam, wato in aka jika ta sai a sa dan yatsa shi za a dangolo a yi me? A yi rubutu, ita ce ta wada din. Au qalamun akar, ko kuma wani alƙalami daban wanda ake iya rubutu da shi, fit turab, shi za su a cikin turba din. Wal kitabatu bi, ayi rubutun da shi da dan yatsan ko da wannan kalam din. Aw bi wada'i shay'in min al-ma'i fi turab, Ko a sa wani abu na ruwa a cikin ƙasa ɗin. Wa wada'ul usbu, sai a sa ɗan yatsa, au qalam, ko shi alƙalam ɗin, fi zalikal ma, a cikin wannan ruwan, al-mamzuj bit turab, wanda aka haɗa shi da mai turbaya ɗin. Wal kitabatu bi, sai a rubutun da shi. Wato ko gundarin ƙasar ko kuma a kwaɓa ta da me, da ruwa. Fa in lam takun turbatul Husain alaihi salam, idan ba bata kasance turbar Imam Husain bace ba alaihi salam, fa bil usbu'i wahdaha, to sai ai kurin da me, sai ai da ɗan yatsa. Wato idan ba da turbar Imam Husain za a yi rubutun ba, sai ai rubutun da ɗan yatsa, bi imrariha ala tariqatil kitaba, ta hanyar imrar turbar in ba ta Imam Hussein to wata ƙasa ce daban ba ta Imam Hussein ba, sai a yi da ɗan yatsa da sigan ana yin rubutu. Wa in lam yazhar lana asar, ko da asar rubutun bai fito, wato a dai an nuna dai rubutu aka fito, ba sai an je sai rubutun ya fito, zanen ya fito ba da ƙasar. Wa in lam yazhar lana asar, ko da asar rubutun, wato ba ga alamun da wani zo ba zai ga rubutu bai karanta, amma dai an san an yi rubutu eh. Walakinahu zahirul asar indal mala'ikati. Allahu akbar. Su mala'iku suna ganin rubutun, zahirin asar rubutun in kai su mala'iku za su gani, ba lalle ba ne ba sai gani. Wa alimul ma'ana, haka nan kuma wanda ya san yake iya ganin gaibu bayan mala'iku, wanda suke san ma'anan abubuwa na zahiri. Wa yakunu zalika bi turbatul Husain alaihi salam, ana so rubutun ya kasance turbar Imam Husain alaihi salam. Fa in lam tujad, in ba a samu ba, fa bil usbi, sai ayi dan yatsa. Wa in fuqidatul hibra, in aka rasa tawada wacce za a yi rubutun da ita, yuj'al badaluha, a wacan rigan kai hibral ibriya, yuj'al badaluha lifafatun ukra, to a madadinta sai amfani da wani linkafani din, wani lifafa din daban. In ba a samu waccan ayyaman din da muka ce ahmar laun, to sai amfani da kowane irin lifafa a madadinta. An gane wannan? Wa an yukhadal khafan bi khuyutin minhu, sannan ana so shi linkafanin a ɗinka shi da zaransa daga shi linkafanin. Wato ba an ce mun ce za a yi riga ba, kar a yi ɗinka da zare daban, a'a, daga jikin linkafanin za a ciri zaren da za a yi, da za a sa a cikin me, a cikin allura ɗin, wacce za a rikiwi nan gefen da nan gefen da za a sami shi. Ba a so a yi amfani da me, da wani zaren daban. Ana kiyaɗin shi kafan ɗin ne bikuyu ɗin minhu, ya zamanto zaren daga jikin kafan ɗin ne za a cira. Sannan wala yubal birrik, ba a so kuma a jiƙa shi. Normally a al'ada in za a sa zare a allura ya ake, sai an jiƙa shi da miyau sannan a sa. To shi wannan ba a so. Ji yanda za a yi a san yanda za a yi a sa zaren a cikin allurar, amma ka a sami, ka a jiƙa shi da miyau. Wala yubal birrik.
Ni wannan ɗinkin ban gane.
Ba mun ce za a sa kyamis ba? In an yi kyamis nan ainihin ana rufe shi gefen. In an tsaga kai an sa mutum, nan ba abu ɗaya yake ba, nan abu ɗaya, nan ɗin ai ana ɗinke shi.
Ɗinke shi za
Eh, rufe shi ake, zama shine ake sai ake ce mishi kamis ai. No, da kaga shi za ga riga ne, an sa mamaci riga.
Amma kaman ba kowane ake ɗinki ba ko?
Idan ba wai ɗinki irin wannan irin namu ba, yanda nan ɗin ba zai buɗe ba ake haɗewa.
Kuma mustahabbi ne haka?
Eh, sunan ne, sunan ne. Duk wani abubuwan sunan ne, ba wajibi ba ne ba. Amma in za a yi to kuma ga kaifiyan da ake so a yi. Ana so ya zamanto ɗinkin linkafanin da me? Da zaren jikin linkafanin. Da yadin za a yanka ya zamanto shi ne me? Da shi za a ɗinka, shi ne zaren. Sannan kar a jiƙa shi da me? Yawo. Wala Ahmad.
Na'am.
Ma'ana?
Na'am, ma'akum.
Zai. Wala yuballu birrik. Wa yaj'al ma'ahu jaridatan min safin nakhl. Sannan ana so in za a samu mace din a sa shi tare da ɗanyen itace. Jaridatan min safil nakhl.
Daga reshen me nakal, bishiyan dabino. Bisa na zo wannan karatu na ga shaye wani ɗan izara musamman kuna taɓa ku labarin
Na'am.
irin masu ƙagen sharrin nan.
Na hayya da kuka ba mu. Na hayya kuka ba mu.
Hayya.
Eh, wanda yake cewa a matsayin
Ah, wannan irin masu ƙagen sharrin nan ne sun ya karanta irin wannan ya ce ɗan shi'a saboda ya tabbatar in ya je lahira sai ya bugu. Tun daga kabari suke sa a haɗa shi da sandunan dukansu, wai sandunan da wali kirze da kiɗan shi'a ne. Su kan sun tabbatar sai wali kirze ya jibge shi, sa ake za ku suna haɗa mutum a kabari. Ya karanta wa'annan masail ɗin.
Kuma sai a sai ɗan ƙarami. Ɗan ƙarami ne.
Na ce ta ala ta in dai wala kiri da wanda zai duka, ai masha Allah, mutum sai miƙe kafa shi abin da zai, in dai wannan ɗanyen itacen da ake sa guda biyu da su ne za a yi dukan, to ai masha Allah.
Gaskiya ne.
Tsabagen neman sharri, saboda ai su wato baya ce musu ɗanyen itace, sun ana binne mutum da sanda, sanda ake cewa sanduna guda biyu. Kaga shi mai sauraro ce mishi an binne mutum da sanduna, sai ɗauka irin sanduna bafulatani da yake kiwo, shi zai zo kwakwalwansa.
Eh, Shi mai saurare ba.
Eh, kuma dama shi mai faɗan sharrin yake so, wannan yake so, wato ana so a nesan taka da mutane. Sun tabbatar sai sun bugu shi, yasa ga in za su binne mutum sai sun haɗa shi da sanduna, wato an hutar da wala kiri.
Ya murna shi.
Wa yaj'al ma'ahu jaridatan, za a samu mace din tare da wayannan ɗanyen itacu din guda biyu, min safin nakhli, daga reshen bishiyan dabino. Fa in lam yujad fa min as-sidr, in ba a samu bishiyar dabino ba, reshen dabino, a samu me sidr na magarya. Fa in lam yujad fa min al-kilaf, in ba a samu ba a samu na kilaf. Menene kilaf? Yace sinfun min shajar safsaf kama fi aqrabul mawarid. Yace wani nau'i ne na irin bishiyoyin nan da suke da kaman darbejiya, su ne safsaf. Bishiyar da suke yi tana da ganye kuma tana da ɗa, tana da 'ya'ya. An gane? Akwai bishiyoyin da za ku gansu kullum suna da 'ya'ya ne ba su da me ganye, akwai kuma wanda suna da ganye ba su da me, ba su da 'ya'ya. To aka ce wannan bishiyar safsaf ce, to bishiya ce wacce ta haɗa biyu.
Ta haɗa biyu.
To kilab nau'in irin wannan ne, irin wa'annan bishiyoyin ne. Duk bishiyar da take da ganye kuma take da 'ya'ya, to sai a samu. Bil tartib ba za a yi ba sai in ba a samu na farko an fi son me dabino, bishiyar dabino. In ba a samu bishiyar dabino ba a samu me na magarya, sannan na ita wannan kilaf ɗin. Yana da kyau ku duba hotonta ku ga me ake ce mata da Hausa. Kilaf, in ka rubuta kilaf hotonta zai fito. Eh, sai a nemo wannan sunanta da Hausa. Bishiya ce. Wa illa fa min shajarir radab, in ba a same ta ba ita ma to kowace irin bishiya in dai ɗanya ce, in dai icinta menene ɗanye ne, za a yi amfani shi kowace irin bishiya. To an samu wa'annan itacen guda biyu, me za a yi da su? Ya za a yi da su? Ka ya ce wa yaj'al ihdahuma min aljanibil ayman, ɗaya daga ciki za a sa wa mamacin a ɓangaren shi na me na dama, ma'a turquwati, tare da me wannan ƙashin suke cewa turkuwa. Ai kasusuwa ne guda biyu ko?
Wannan.
Eh, nan waya wannan ƙashin ba. To ɗaya za a sa ta a ɓangaren shi na dama daga nan turkuwa ɗin shi, ma'a turkuwa. Yulasiquha bijildi, tamanni a cikin fatis, wato kafin a sa ma kamis kenan za a sa ta a shimfiɗa shi daga turkuwa ɗin shi. An gane? Shine samati sai da ke cewa minal janibil ayman tud'ani ala sadr mayit, ga yanda ake sa su. Ana sa su akan ƙirjin mamaci. Ihdahuma, ɗaya daga cikin su, minal janibil ayman, ana sa shi a ɓangaren shi na dama, tatal qamis, a ƙasan qamis, ala badal mayit, akan jikin mamaci din. Shi sa can mahaki yake lasiqu bi jildi. Wal ukra, shi kuma ɗayan fa minal janibil aisar, shi kuma za a sa shi a ɓangaren sa na hagu, fawqal qamis, shi kuma saman qamis, na ɓangaren dama a jikin fata, sannan a sa qamis.
Na ɓangaren hagu kuma bayan an sa kamis za a sa shi kuma fawqal qamis tahtal lifafa, kafin a ɗora wannan lifafa ɗin, babban zani ɗin. Bi haisu yakuna ra'asuhuma inda turqoti, ta yanda kan kowane ice ɗin zai zamanto daga nan, zai fara daga nan wayannan kasusuwan turkuwa ɗin, na dama daga ɓangaren na dama, na hagu daga ɓangaren turkuwa ɗin shi ta hagu.
Kenan ba nan ake sawa ba.
La, turkuwa nan.
Mun taɓa ganin an sanya ma wannan hamata.
Wannan La, akan ƙirji nan shi ƙirji ake so, kan ƙirjin shi ake so ya hau, ba a ciki ba.
Kuma babu khilaf bainal mujtahidin.
Ma adari, ربما هناك خلاف ربما. Ra'asuwa inda turquwati wa turquwa, menene turquwa din? Yace huwa al-azmu allazi fi a'lal sadar.
Sada.
Turquwa shine kashin nan da yake saman ƙirji. Wa huma azman, ƙasusuwa ne guda biyu, yaltaqiyan fi manharul unuq, wanda suka haɗa a nan nahar inda ake suka, kaman raƙumi da ake suka shi ko sanan ɗin shi ake caka.
Mm.
In ko kalli tsakanin ƙasusuwan za ku ga ayo dan wani ne mai laushi, shine nahar wanda an danna mutum zai iya mutuwa.
Mm.
To ƙasusuwa ne guda biyu wanda suka haɗa a wannan nahar ɗin nan, yaltaqiyani fi manharil unuq, amma haɗar wuya. Fa fil hadis, ya zo a cikin hadisi, innal jaridataini, cewa waɗannan itacen guda biyu ɗanyu, ma dama ta raɗabatai, matuƙar dai sun kasance ɗanyu, yurfa anil mayyitil azab, suna ɗauke wa mace azaba. Ajib. In dai ɗanyu ne suna ɗauke mishi me? Azaba. Wannan ya zo a cikin hadisi. Wa fil masalik, ya zo a cikin masalik. Wal mashhur, yake cewa abin da yake mashhuri a wajen fuqaha, kaunu tul kullu wahidatin qadar azmin zira'il mayyit, ya kasance kowane ɗaya daga cikin itacen daidai da tsawon mai zira'in mamaci. Wato za a kalli zira'in mamaci ya yake, sai a samu daidai tsawon shi, gwargwadon tsawon zira'in ka, gwargwadon me? Gwargwadon tsawon shi. Walau zadat ila zira'in aw naqasat, idan ya wuce zira'i ko yayi ƙasa da zira'i, ila arba asabi, da tsawon 'yan yatsu huɗu haka, wato ya ƙaru da tsawon 'yan yatsu huɗu ko ya tawaya da tsawon 'yan yatsu huɗu, fala ba'asa, samatu sai ya ci babu laifi, babu komai. Wato dan bai kai zira'i ba da ƙasa da tsawon 'yan faɗin ɗan yatsu huɗu haka, ko kuma ya ƙaru akai, wannan babu laifi, bai cutarwa. Amma in sun samu ne an fi san daidai da zamanto daidai zira'in, tsawon zira'in mutum shi mamaci din. Wa muqtadal khabar shaqquha, abin da shi hadisin yake hukunta shine shaqquha, ana so a me? Itace ba haka yake ba a dungule, an ciro shi, to ana so a tsaga shi, a tsaga shi sannan a sa, ba haka a dunkulen nasa ba za a sa shi. Shi sannan aka ce a samu ɗanye ta yadda za a iya me, za a iya Yawwa, sai a raga shi, sai a sa ɗaya a nan, ɗaya a nan.
Ɗaya za a samu ya raba shi.
Shine abin da ruwaya take fa'idantarwa, abin da ake fahimta daga cikin ruwayin kenan. Ba da an saro shi za a sa shi ba a haka, misali a haka, to ana so a me, a tsaga shi, shak ɗinsa. Walau lam tashuk fala ba su ci, amma an ba tsaga ɗin ba kuma babu laifi, wato an sa shi a yanda yake ɗin. Wastuhibbal ashab, malamai sun so ya kasance ja'aluha fi qutn, a sanya shi a cikin auduga, muhafazatan alal rutubati, dan ya kiyaye wato danshin shi ya daɗe. Dama an ce a samu ɗanye, to sai a sa shi kuma me, sai a sa shi a cikin me, auduga, ta yadda auduga za ta riƙe me ɗanyen. Domin shi a wancan hadisi amurki yake fa'idarwa shine wato bawa ba za a fara mishi azaba sai wannan itacen ya bushe. To wato dan ya daɗe a cikin ɗanyensa, danshin shi bai mutu ba, sai a sa mishi me, sai a sa shi a cikin auduga.
Muhafazatan ala rudubati, domin kiyaye danshinsa. Walau ta'azzara wada'uha, in ya zamanto bai yi an sa shi ba ma'au, an sa mamaci tare da su ba, alal wajhil mu'tabar, ta wannan fuskar da muka ambata, littaqiyati wa gaira, saboda taqiya ko wani dalili daban ya hana ba a binne mamaci da waɗannan jaridatan ɗin ba da kuma wannan kaifiyar da muka ambata ba, to wada'at haisu yumkin min al qabr. To daga baya, in bayan an tafi, sai a zo a sa su a saman kabari din, a ajiye su. Wala farq fil mayyit bayna as-sagir wal kabir iqamatu lish-sha'r. Wajen tsaye da wannan shi'ar din ba bambanci tsakanin mamacin ƙarami ne ko babba, kowanne za a iya mishi wannan.
Ya kai sunnar takalif ko bai
Eh, wazi. Wa yaj'al ihdahuma min al-janib al-ayman ma al-turqati yulsaquha bi jildihi wal ukra min janib al-aysar bayna al-qamis wal izar, kamar yadda dai Samatu Said ya kawo a cikin sharhi. Shi kuma ɗayan za sa shi a ɓangaren shi na hagu tsakanin kamis da izar. An gane? Wa an yashaqal kafur biyadihi, sannan ana so a shafa mai kafur, a goga mishi kafur a hannu ana. Wannan baya cikin ba tahnidi ba.
Masajid. Na'am.
Me yasa zan ba tahnidi ba?
A ina za a goga? A tafin hannu?
Hannunsa. Me yasa zama ba tahnidi ba?
Saboda ai tafin hannun kawai aka ce, ba a faɗi sauran ba.
Ba Ibrahim.
Saboda ba ɗaya ne daga cikin wannan sunnonin da aka faɗa.
Saboda nan sunnoni ne, shi tahnidi mun ce wajibi ne.
Ta yi wajibi ne.
Nan kuma ya kashi ne a cikin me? A cikin sunan. Wa yaj'al ma yafdulu an masajidihi ala sadrihi. Ba mun ce in an mishi tahnidi za su a masajid ake mishi ba? To in an gama mishi wannan abin da yayi saura, ma yufaddil an masajidihi, shi kuma sai a sa shi akan me? Ala sadrihi. Sai a sa shi abin da ya rage bayan an gogoga an goga a masajidil saba'a din shi, to abin da ya saura na wannan kafur din sai a sa mishi me? Akan ƙirji. Shi ne sama sai yake cikin salli annahu min masajidi sajdati shukr, domin ƙirji yana daga cikin me? Wuraren sujjada in aka yi sujjada shukur. Domin sujjada shukur ya ake yin ta? Ana son ƙirjin ka ya manne da me? Da ƙasa, wato ana so ka takure a sujjada shukur ta yadda ƙirjin ka ma zai taba me? Abin sujjada din. Da haka nan ake lissafa ta a wurin, wato a sajjadar shukur masajid suna zama takwas maimakon nawa?
Bakwai.
A sujjada ta wajibi ta sallah ita ce take mai guda bakwai, amma sajjadar shukur tana da mai takwas, domin in za ka yi amfani da wannan mustabin ƙirjin ka ana so ya dab da ƙasa ta yadda zai taɓa wannan abin. Shine nan Samatu Said Sadiq yake cewa an za a sa a kirjinka abin da ya saura bayan sa masajid ba, ya ce li'annahu min masajidi sajadati shukur, domin ƙirji yana daga cikin wuraren da suke yin sujjada amin a sujjadar sajadati shukur.
Ta kenan ƙirji zai kusan taɓa ƙasa.
A
Ya ƙirji zai kusan taɓa ƙasa.
in mutum ya takura kanshi, baka taɓa yi ba?
Zai ina yin sujjadar shukur, amma ni ba taɓa kai ƙirji na wai sai ya kusan taɓa ƙasa ba.
Ba wajibi ne ba, amma mustahabi ne.
Mutum zai binne sosai kenan.
Eh, sosai ake so
Na'am.
ka kwanta yadda kirjinka zai kai, wato wani zai ganka zai ganka kai ruf haka, haka ake so. Wa an yadwi janibin lifafatil aisar alal ayman, sannan ana so a linko ɓangaren ita wannan lifafa din, babban linkafani din na hagu, a linka shi a yafa shi a ɓangaren dama. Wal ayman alal aisar, na dama kuma a yafa shi a ɓangaren hagu. Yani iza kanat lifafatu aridatun, shine sama sai ta aliki ya ce in lifafa din ta kasance mai faɗi gaske, biya su yumkin lafwa alal mayyit laffatain, ta yadda za ta yi wa alinka mamaci ta hasu, wato za ta iya zagaya shi hasu sau biyu. Fala yaf'al zalika, ya ce to a nan ba za a yi mata Gefe da gefe sai a linka ta ta zagayo din guda biyu din. Wa inna ma yudawwil miqdar za'id min al-janib al-ayman lifafati al-janib al-aysar min al-mayyit, sai zamanto an daure ƙarshen janibi din na ƙarshe inda ta ƙare din a ɓangaren dama na mamaci din. Wa yadwil janib al-aysar min al-lifafa wa yudhu ala janib al-ayman min al-mayyit, shi ma ɓangaren daman sai a haɗe shi a ɗaure shi, kowane gefe ya zamanto ɗaure shi za a yi in ta kai faɗin da za ta linka sau nawa? Sau biyu. Amma ba ta linka sau biyu ko nan sai a yafo shi nan, nan ma sai a yafa shi can, shikenan ba sai an ɗaure ba. An gane? Wa yukrahu, an karhanta, mun gama sunan yanzu ko makruhai. Makruhi ne kuma takfinuhu fil kattan, ba a so a yi mishi, a yi mamaci likafani da kattan. Me kaftan?
Yadin nan mai kauri.
Na 'yan makaranta za a gan shi yanzu ba a yin shi ko ba a yin wani shi da wasu ma kaftani muke cewa.
Kyauta ne ake ce mai kyauta ne ba.
Ibrahim, ka san kaftani?
Mai kauri.
Awal bi san kaftani ba.
Wasan tsafta ne.
Ya yake?
Ai shi yadi ne mai kauri, kuma sannan akwai ma ɗinkin da ake yi mai yana yin kyau sosai.
Yawanci da 'yan makaranta na san da shi ake, yana daɗewa bai mutu ba. To ka a yi mishi linkafani da kaftani. Saboda me? Samati sai ya yi tahmish ya ce fa fil hadis an Sadiq alaihi salam, ya zo a cikin ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa alkattan kana li bani Isra'il, yin linkafani da kaftani na bani Isra'ila ne, Yahudawa su suke binne mamatansu da shi, yakfanuna bihi, su suke wa mamatansu linkafani da shi, wal qutun li ummati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, auduga kuma ga al'umma manzo. Wato Yahuda suna yin linkafani da kaftani, mu kuma al'umma manzo aka ce mu yi da me? Da auduga.
Shi ba da auduga ake yin shi ba.
Ba da auduga ba ne ba. Na da ko zare ne suke saƙa ko wani abu ne? Zare ne ko?
Zare ne da kauri da mai sosai.
Shi suke saƙa shi sai zama kaftan. Wa an ya'mal lil akfan menene al mubtadi'a. Sannan makaruhi ne, ba mun ci za a yi riga ba, tana ta Abubakar da zancen ɗinki da muke. To makaruhi ne kasu ce kuma ba su ɗinki ba, za su sa maɓalli mubtadi'a, kar a sa maɓalli mubtadi'atul akmam.
Wani tada.
Akmam, mubtadi'atul akmam su ne maɓallai. Kar a sa mishi me? Kar a sa maɓalli a jikin linkafani ɗin.
Irin ɗan mai haida za a shiga.
Ni ma mai haida ni? Ni ana sa mai haida ce.
Irin ɗan baban mai haida za a dawo.
Ce mutum da ya.
Me kai ku me kawo mai hada kuma nan? Maɓallai wanda ake sawa a jikin riga. To makaruhi ne a sa maɓallai a jikin me? A jikin mamaci.
Ba a san dai a tafi da wata roba ko ƙarfe.
Eh, shine samati sai ke cewa ihtarza bil mubtadi'ati amma law kuffina fi qamisihi fa innahu la yaqta kammuhu. Yace saboda gudun shi wannan maballin da aka ce ka asa, saboda idan ya kasance linkafanin rigar shi bai zamanto me la yaqta kammuhu, ya zamanto ba a yanka shi yanda ake so ba. Wato an samu matsala wurin yankan linkafani din, sai a ce to a samu balli a waje din. Yace to gudun wannan maka ce kada a sa mishi me, kada a sa mishi maballi kwata-kwata. Wa an yuktab alaiha bisawad. Sannan ba mun ce za a yi rubutu akan wannan kaza ba, za a yi rubutu akan kaza, za a yi rubutu akan kaza. Ce to ka a yi da baki tawada ko duk wani abu da yake baki. Dama mun ce a yi da turba ta Imam Hussein shine Abdul, in ba da kowace irin turba. Amma makruhi ne a yi da me? A yi da abin da yake baki ne tawada. Wa an yaj'al fi sam'ihi aw basarihi shay'un min al-kafur. Sannan makruhi ne a sa idansa ko kunnensa, sam'ihi wa basarihi, abin da yake ji kunne ko yake gani, a sa a shafa mishi kafur ɗin nan. Ba a shafa kafur a idan mamaci ko a kunnensa.
Kunne.
In aka yi haka aikata makaruhi. Wannan duk makaruhi ne, ba a so a yi mamaci su.
Nan kaman inda yake cewa wannan jarida tani ɗin.
Na'am.
Kamar na taɓa ganin ana cewa ko Annabi Adam ya taho da wani Icce daga aljanna. Shi sanya ake son idan mamaci zai koma shi ma ya tafi da irin, ban san ko gaskiyar zancen ba.
Wallahi ni ma taɓa karanta ba, mamaki. Wato ya zo daga aljanna, mutum ya koma da kayansa.
Eh, ni ji ne kamar an ce lokacin ya taho da wani ɗanyen icce daga aljanna saboda shauƙi don ya riƙa tunawa. To shi ne ake cewa idan mutum zai tafi Sai a samu shi.
sai a samu shi ma.
Eh, ban san gaskiyar abin da wasu abubuwan.
Eh, wasu asar ɗin ba su da tushe, amma nan ne kaga hadisin da sai da ya kawo a tahmish ɗin shi ya ce kurin saboda yana sauƙaƙa azaba, ruwayoyi da suka zo a kai.
Yana sauƙaƙa
Ala kullu irin wannan abubuwan kurin inda ruwaya ta tabbata shikenan, kuma sunan ne, ba wani abu ne wajibi ba. Amma lallai kan inda ruwaya ta tabbata kai dole akwai wani fa'ida a ciki, akwai ilal a ciki. Sai mu tashi masail thalatha idan Allah ya kai mu.
Misali.
Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.